A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, wannan tambaya da ka mini na ji daɗin ta. Abinda ya ƙara mini ƙarfin gwiwa da kuma dagewa da abubuwan da muke yi na alheri shine duk musulmin kirki kuma mutumin kirki to bai kamata ya manta da 'yan uwan shi ba. Ka gani dan siyasa ne, ina siyasa, sannan baccin siyasa musulmi nake. A yanayi irin wannan da muke ciki na mutane suna fama da jarabobi na rayuwa iri daban-daban. Akwai jarabawa ta rashin tsaro da kwanciyar hankali, mutane ba su cikin hayyacinsu, a hegirce suke. Akwai rashin talauci, gashi nan mutane suna damuwa da shi, ga ƙarancin abinci da ya tsada. Wajibi ne gare mu mu 'yan siyasa mu kula da mutane, mu taimaka musu daidai da abin da ke gare mu. Kuma ka gani mutane da yawa suna bakin ƙoƙarinsu a yanayi irin wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin abin da ya ƙara mini ƙarfin gwiwa. Dalili na biyu shine, wato ni na taso gida wanda yake ba gida ne na masu kuɗi ba, gida ne na talakawa. Na san zahin talauci, na san abin da ake ji in aka yi. Amma Allah cikin hikimar shi, ba dan na kowa komi ba, ba dan ba abin da na hisu, ya bani wani abu wanda su bai ba su ba. To bai kamata a ce akai akai ban kirkiro wani abu wanda zan tuna da ƴan uwana da na baro wanda ba su kai ni ba. Wannan yana ɗaya cikin dalilin da ya sa ga duk inda na tahi to na yin wani nazari na ganin cewa na dawo cikin ƴan uwana talakawa, na yi wani abu wanda aƙalla za su ji daɗi su ga cewa ban mance da su. Yana ɗaya daga cikin dalilai da suke ƙara mini ƙarfin gwiwa nake abin da nake yi. Sannan magana ta biyu shine ina goyon bayan gwamna, ina cikin gwamnatin shi tun bai cikin jam'iyyar APC, ni kuma na cikin jam'iyyar PDP. Naga kuma ya dace ga lokacin da ya dace in yi wanka daga inda nake in bi shi in goya mashi baya. Amma duk da haka nan kuma ina mashi fatar da ya dawo kuma jam'iyyar APC. Dalili na biyu da ni na yi ta, na san abin da ake yi, na san abin da ake yi a cikinta, na san ƙulle-ƙullen da ake ƙullawa a cikinta. Bari in baka wani misali. Lokacin da na yi kira na cewa ya baro jam'iyyar shi ta PDP ya dawo, babu wanda bai yi magana ba cikin PDP a hukunci, a mana hukunci. Wasu sun ce ma ya kore ni, wasu sun ce ya ɗauki mataki kai na reni ma ne. To Allah ya sa gwamna waye ne, me kuma fahimta ne, bai kalle ta a ta hanya ba, sai ya fahimce ni a hanya ta fahimta. Ya fahimce ni cewa kiran da nake mai ba wani abu ne, alheri ne. Shi duk wanda ke son ka zai maka wata ta alheri. A kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, har ya fahimci wannan magana, kuma ya karanta cewa jam'iyyar APC alheri ne ga Zamfara, alheri ne ga jama'anmu, alheri ne gare shi. Yau an waye gari da shi da masu cewa a hukunta ni da kowa kaga mana haɗauri guda a APC. To ni ya kamata in gode ma Allah. Yanzu na faɗa muku, ni na ga muku cewa ni ina son gwamna tsakanina da Allah nake son shi. Wallahi tallahi ba ina son gwamna ba ne kan kwamishinan da ya bani. Shi yasa yanzu na ga muku, na ce muku ma ni in ban samu ma, in ma yana kokonto ya hana ni.
Don me kake so?
Yau wani abin da nake so ya yi nasara, kuma zan yi abin tutu zan yi nasara wallahi. Yau ban damu da makamin shi ba.
Mai girma gwamna ya dawo jam'iyyar kamar yadda ka buƙata ta yadda an ka tafi.
Wannan na
Amma sai ga rikita rikita yanzu haka ana fama da su. Ya kake kallo na?
wannan al'ada ce tamu ta 'yan siyasa, haka take. Ai ko a PDP akwai rikita rikita, a APC ma dole sai a wannan rikita rikita, amma kaga mai kyau ce. Yanzu in ka karanci, in ka fahimci, in ka saurari magana da tsohon gwamna na Talata Mafara, ai duk magana da yake yi ba da Matawalle yake ba. In fact yana mashi fata alheri ma. Cikin maganganun shi wannan zan iya tunawa, ya huɗu cewa shi bai da matsala da shi domin ba su neman kujera guda tare. Yawa ya yi tashi ya gama kuma alhamdulillah. Sannan shi yana goyon bayan shi ya yi nasara wallahi. So kaga bai da matsala da shi, matsalar su ƴar ƙarama ce tsakani ne. Ina jin duk maganganun da ya waɗi wannan zuwan da ya yi sun sha bamban da wanda yake yi kullum. Yana magana ne matsalar su tsakanin shi da Rima. Rigima ce ta cikin gida yanzu ta taso.
Amma muna da yaƙini ga Allah, muna kyauta zato Allah zai shirya su, su uku, da gwamna da Yarima da Abdulaziz Yari. Shaidan ne ya shiga ciki, amma za su fahimci junansu. Shi yasa kaga nake kira ga mutane, magana zage-zage ko wani abu yanzu ba lokacin ba ne, saboda babu abin da bai faruwa. Wanda ka zaga kana ganin ba daidai ba ne, an jima zai zo. So muna kan gaba shiri, muna kan gaba sulhu, muna kyauta zato duk wanda suka yi hushi dukansu za su dawo ma su ba gwamnati da gwamna goyon baya. Jihar mu ta Zamfara yanzu wallahi tallahi ba mu son faɗar siyasa, babu wani abu da muke so na hitina. Abin da muke so shine Allah ya kawo mana ƙarshen bala'in da muke fuskanta yanzu, ya mana maganin wannan hitina da ta hana mu zama lafiya, ya ba mu salama a cikin rayuwarmu, mu zauna lafiya da aminci kamar yadda muke da. Allah mai da mu yadda muke da, Allah ka mai da mu yadda muke da. Abin da muke wata kenan. Rigimar shugabanci da jayayya na mulki ko shugabanci ko ni ne wane, dole sai an yi da ni, ba mu buƙata haka nan. Ba abin da zaka samu kana shugaba babu zama lafiya, babu wata nasara gare ka ana kashe mutanenka on daily basis, babu. So abin da muke fata mutane da waɗancan da suka ja layi da mu da ke cikin gwamnati su zo mu haɗa kai, Allah ya taimake mu mu haɗa kanmu mu samu nasarar wannan bala'i da ya shigo mu yanzu. Sannan kiran da zan yi ga masu hali shine matsala kashi 70 ga shugabanni take da masu arziki. In za mu yi sarka mu tsara gaskiya tsakaninmu da Allah, wallahi tallahi ko da sallah na faɗa muku, Allah zai mana maganin wannan abun cikin ruwan sanyi. Idan kaga alheri daga Allah ne, idan kaga akasi daga gare mu ne. Wannan abun da muke gani akasi ne muke gani, so daga gare mu ne. So in muka koma ga Allah babu abun da ya gagara Allah. Kuma ina gaya maka gwamna wanga na yanzu Bello Matawalle zai yi nasarar wannan abin na tsaro da ke faruwa mutane yanzu. Mu abin da muke so gare shi kawai Zamfara ya samu nasara wannan harkar tsaro ya mana komi 100%. Because duk abin da za ka yi in babu kwanciyar hankali, in ba mutane mai wani shi, in mutane ba su bacci, suna saman ice suna bacci, kowa na yawo da makami ga jikin shi saboda yana expecting a kai hari kowane lokaci, mai wani abin da za ka yi. Amma an samu salama an samu nasara. Kullum abin da muke kira ga mutane su ba wani goyon baya, zai samu nasara wallahi. Zuciyar shi na da kyau, kuma in Allah ya yarda za a yi nasara wannan abun da ke damun mutane. Wannan shine kira na da nake ga mai girma gwamna.
Masu kallon yadda al'amura ke gudana a siyasance na ganin shiga shi jam'iyyar APC wani abu ne wanda kamar ya jaye hankalin shi daga gudanar da abubuwan da ya kamata. Me kake gani?
Kaga ai inda a ce yau ya fara siyasa da tsoron mu ne wannan abun da ka faɗi yanzu. Ba yau ya fara siyasa ba, ya yi siyasa sama da shekara 25 zuwa 30 yake cikinta. Babu abin da bai sani ba. Ya san APP, ya san PDP, ya san duk wanda ke can, ya san wanda ke nan, ya san rigimar siyasa wadda ta ci uban wannan ma Matawalle ya shige ta wallahi. Wagga ba bakon shi bace, wagga ba komi ciki. So bai kamata ya ma saurare su ba. Kayan yanzu ma na haɗi na ce kada ya biye musu su ɗauke mai hankali, babu abin da za su yi mai wallahi. Maganar su duka da suke yanzu surutu ne na baki kawai. Ka gane maganganu ne wanda baka isa ka hana dan adawa ya magana ba. Ko ruwa ka taka sai ya ce maka kura ce ka taka. Gwamna ya mai da hankalin shiga harkar tsaro, ya mai da hankalin shiga harkar taimakon mutane, musamman raya mutane. Mutane suna buƙatar abinci, suna buƙatar tsaro wallahi. Waɗanga abubuwa guda biyu duk wanda ya ce maka ba su ake bai ba yanzu magana banza ce. Duk wanda inda ɗan Zamfara ne zai ga maka yana son tsaro wallahi, ana son abinci wallahi, saboda yanayi ne, zamani ne, Allah ke da zamani shi aiko da shi. Abinci wannan yanzu ya yi tsada da talaka bai isa. Tsaro ya kuce mana, shine gaskiyar magana. Yana bakin ƙoƙarin shi an fara samun nasara. So ya mai da hankalin shi can, ya rabu da yan iska na faɗa mako yanzu. Kada ya kula su, su wa'annan haka nan za su yi ko zaɓen ya dawo wannan abin da gani za a ci gaba da yin shi. Kada ka tsammana akwai ran da za a bar shi, babu shi wallahi. Babu ran da za a bar wannan abu ya sake dawowa har ma kuma ya saukai gama shekara 8 wanda zai gaje shi za a yi wa garge mata. Yawa ita ce ake yi kakkamance 2019 wadda muka yi tashi wannan. Yawa abin da muka yi 2019 ya yi wannan. Mutane da yawa sun rasa ransu, sun rasa dukiyarsu, sun rasa makamansu saboda rigima irin tamu. Mu mun gaje ta wannan. Yawa ya tabbatar ta bari lokacin ta yi. Duk abin da ba lokacin shi ba kaka ɗauko shi ka kawo shi. Ba ka ɗauko damina ka kawo ta zamanin rani, yana yiwa.
Yanzu ba lokacin siyasa ba ne, zai zo lokacin. Yanzu lokaci ne na yi ma mutane aiki. Yawwa.
Ƙarshe, wani albishir gare ka ga al'umma?
A ulma tana da albishir guda biyu. Na faɗa musu ma yanzu. Kuma wannan albishir zan cika shi muddin ba mutuwa ne ba. Wanga kwanan nan zan yi shi. Akwai tallafi da zan ba mutum 1000 bayan Allah. Yanzu ma cikin bayani na, to na sa sarakuna guda 17 zan ba su abin hawa mai ƙarfi, saboda su wa'annan su ne uwayen al'umma. Su inda gwamnati za ta ba su goyon baya 100%. Yanzu ka ga na ga gwamnan Katsina ya ƙirƙiro wani abu, mutane suna kallon abin da karkace, ya ce a an sha haraji. Abin da mutane suke kallo harajin suke cewa an sa. Ba nan take ba. Waɗanga sarakunan da ka gani, harajin da suke ansa da shi ke nuna musu wanda ya shigo da wanda ya hita. Haraji ke sa ka gane, sarki ya gane wanga ɗan iska ne, wanga mutumin kirki ne. Haraji shi ke tona asirin komi. Amma mutane ba su kalli wannan abun haka nan. Sai suka kalle shi za a riƙa ansa kuɗin mutane. In ba ma za a anshi kuɗin ka ba, in dai kana ba da haraji an san ka wallahi. An san inda ka hito kuma an san aikin ka. So da haka nake kira gwamnati ta duba yiwuwar ƙirƙiro wani abu. Kada mutane su fahimci cewa za a riƙa ansa musu kuɗi. Komi za a ansa maka in an zauna lafiya an yi nasara. To shi yasa na musu alƙawali yanzu cewa zan ba su abun hawa wanda yake mai ƙarfi ne su 17 wanga bikin da za a yi, domin su rinƙa yin ayyukansu da aka wajabta musu su yi. Kaga yanzu mafi yawancin sun zo gidana ni, wasu ma na ga kamar saman kabu kabu suka zo. Ban ji daɗi da na gansu haka. Ban ji ba. To shi yasa na yanke wani abu cikin wani abun zan ba da na ba su. Zan ba da keken ɗinki, zan ba bayan Allah wasu da yawa wanda ke da rabon motoci, zan ba su awaki, zan ba su kuɗi wasu su yi sana'a bayan sallah insha Allah. Baccin wannan na yi albishir na biyu cewa zan aurar da bayan Allah mutum 60. Akwai jawarawa, akwai marayu, marayu 'yan mata wanda su 'yan mata ne amma ba su da gata gaba da baya, kuma gashi sun isa aure. To kan mu yadda su lalace mana, to za mu musu aure. Samari su ma mafi yawancin su marayu, to za mu duba su ma, saboda su ma in baka kula da su matsala ne. Yawwa, wancan abun in baka gyara wannan ba za su haifar da wancan matsalar da kake ji wa tsoro. Su ma za mu musu aure. Ciki wannan albishir guda biyu da na maka, to insha Allah za mu yi su kuma babu daɗewa. Saura wanda muke tsako wanda muke yi yanzu tsakaninmu da Allah ne wannan. Ka gane, ba sai mun haɗi ba, ba sai mun haɗa ma kowa ba. Muna yi don Allah ne, muna yi kuma akai akai. Wannan shine babban albishir da muke yi. Kada ka mance magana ta biyu, wallahi tallahi ba ina yin wannan ba ne dan takara. Yawwa, ba ina yi ba ne dan takara. Babu wani abu da na gaya mana ina takara. Yawwa, ni dai na yadda in riƙe mutane na, na haɗa maka inda na hito. Inda na hito gidan talakawa na hito. Ban tashi na ga babana da kuɗi. Yawwa, to ni Allah ya bani. Na gode ma Allah da abin da ya bani. Yawwa, to bai kamata in mance da ƴan uwana talakawa ba. Shi yasa duk inda na tafi sai ɗan kwana sai in dawo, saboda na san na baro su. Yau kuma kaga ba dan da aka yi na hisu ba. Ba abin da na hisu. Amma Allah ya bani wani abu da bai ba su ba. Bai kamata in guje su ba. To shi yasa duk akai akai nakan yi ƙoƙari in ga na yi wani abu na alheri gare su, saboda kada su ɗauka na mance da su. Shine dalili na ba takara ba. Wannan abu da nake yi ina yi ne, kuma na faɗa maka cewa na yi takara akwata garin gani na ci shi. Duk da bala'in da an kai 2019 da hitina da kenan da faɗan da muka yi da gwamnati da jami'an tsaro, na ci garin ga duk akwatin da aka kawo da an ƙirga sai a ci akwat, da an ƙirga sai a ci akwat. To kaga an ba musu alheri ba, mi zan musu? Wannan shine dalili na.